A'a, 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 Safiya, Safiya, kin ci amana, kin nuna cewar ke mai wayo ce. To amma kada ki ɓata ma kanki lokaci, a domin na san za ki iya bijirewa umarnina. Sannan kuma ki sani kin aikata babban kuskure, a domin a duk faɗin duniyar nan babu wanda ya isa ya bijire kuma ya samu lafiya da kwanciyar hankali. Lallai Safiya ta taro wa ƙauyensu ba za ta taɓa iya tsammani ba. Sannan kuma na yi alƙawarin sai na lalata gaba ɗaya mutanen wannan garin.
Sai aljanin ya ɓace. Sai sama ta koma tana rugugi tamkar tasowar hadari. Tsawa tana bugawa da ƙarfi, ko'ina yana girgiza a sanadiyyar iskan nan mai ƙarfi da take kaɗawa. Kwatsam sai ga wannan halittar wacce Safiya ta yi wa alƙawarin sadaukar mata da koma menene ta bayyana. Sai ta ce,
Safiya, na zo ne a domin amsar alƙawarina.
Sai Safiya ta ce, wani alƙawarin kenan? Ai ni baki faɗa min ainihin abin da kike da buƙata ba. Sai wannan aljanin ya ce,
ƙwarai kuwa, haka ne, ban gaya miki ba. To amma a yanzu na zo ne domin in gaya miki tare da ɗaukar abin da nake da buƙata.
Sai Safiya ta ce, to menene kake da buƙata? Sai wannan aljanin ya ce, kan guda biyu su nake da buƙata. Take gaban Safiya ya faɗi. Sai ta ce, a'a, don Allah ka bani wani zaɓin. Sai wannan aljanin ya ce,
ba na magana biyu. Mun riga mun yarjejeniya da ke akan duk abin da nake da buƙata a gare ki, za ki mallaka mun shi.
Cike da tsoro sai Safiya ta ce, amma idan har ka raba ni da kaina ba ka yi min adalci ba, ni da iyayena, don Allah ka taimaka. Da yake wannan aljanin ya san komai, ba tare da ɓata lokaci ba, sai ya nufi kan gadon da ƙannata suke a lulluɓe da wannan farin mayafin. Ya aiko ɗan aiken shi nan ya zo ya kawo mata da sunan za a taimake ta. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba da labarin. Bayan aljanin ya wuce, ya koma can inda yake, ko da ya je kogon da yake, sannan ya buɗe wannan ƙyallen, sai aljanin ya fara magana kamar haka cike da ɓacin rai.
A'a, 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 Safiya, Safiya, kin ci amana, kin nuna cewar ke mai wayo ce. To amma kada ki ɓata ma kanki lokaci, a domin na san za ki iya bijirewa umarnina. Sannan kuma ki sani kin aikata babban kuskure, a domin a duk faɗin duniyar nan babu wanda ya isa ya bijire kuma ya samu lafiya da kwanciyar hankali. Lallai Safiya ta taro wa ƙauyensu ba za ta taɓa iya tsammani ba. Sannan kuma na yi alƙawarin sai na ga duk gaba ɗayan wannan garin.
Sai aljanin ya ɓace, bai bayyana a ko'ina ba, sai a gidan su Safiya. Ko da aljanin nan ya bayyana a gidan su Safiya, sai ya ga babu Safiya a cikin gidan. Kai a taƙaice ma babu kowa a gidan. Ba ƙaramin haushi da takaici ya ji ba. Nan fa yayi ta tsafe-tsafe, yana janyo abubuwa yana watsar da su a ƙasa, ya yi musu ɓanna a gidan. Aljanin yana shirin ɓacewa kenan, kawai sai ya ji motsi. Sai dai aljanin yana ƙarasawa daidai ƙarƙashin gado, yana dubawa sai ya ga nata. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai ya ɗibi ya ajiye su a can wani kogo. To masu sauraro, ba ku tambayi ina Safiya ba. Daman ita Safiya, ko da wannan aljanin da ya zo da niyyar ya taimaka mata ya ɓace, sai ta fara wani wasuwasi a zuciyarta cewa kamar yadda dai kuka ji a labarin baya, lallai yaya aka yi har wannan aljanin ya san haka? Nan dai ta yi ta wasuwasi a zuciyarta. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai ta je ta kwashe kaf ƙannan nata, ta ɓoye su a ƙarƙashin gadon kenan, inda aljanin ya zo ya kwashe su yanzu. A can ƙarƙashin gado ne, inda ɗakin ma ba kowa ne ya san da shi ba a gidan. Masu sauraro, kun san ma fa shi ma aljani ba wai ya san gaibu ba ne. Shi yasa shi ma bai san inda aka ije su ba har sai da ya ji motsin su. Mu ci gaba da labarin. Ita kuma Safiya, ko da ta aikata hakan, sai ta nufi wajen wata 'yar tsohuwa a garin. Ita wannan tsohuwar ba wai bokanya ba ce, a'a, kawai dai Allah ya yi mata wata baiwa ne akan bincike-bincike da kuma bin diddigin tarihi. Ko da Safiya ta isa wajen wannan tsohuwar, sai ta gaya mata duk yadda aka yi. Sai wannan tsohuwar ta dafa ƙirji cike da tashin hankali. Sannan ta ce, me? Daman ke ce sanadiyar dawowa ruwa wannan garin? Sannan kuma kina nufin kin yi hakan ne ta hanyar zuwa madatsar ruwa ta lahira? Bayan nan kuma har sai da kika ƙulla yarjejeniya da wannan sheɗanin aljanin? To bari in gaya miki 'yar nan, ke mai sa'a ce, saboda a labarin da kike bani, baki sha wahalar zuwa wannan wajen ba, a domin madatsar ruwa ta lahira kogi ne wanda ambatar sunan sama yake kaɗa 'ya'yan hanjin duk wani bil'adam. Shin a banza ne kike tunanin za a rasa samun bokan da zai yi taurin kai ya shiga cikin wannan dajin?
Gaskiya ke mai sa'a ce 'yar nan. To a saboda haka zan yi iya bakin ƙoƙarina a domin in taimaka miki. Kyakkyawar zuciyarki ce take saka miki ƙarfin zuciyar tunkarar kowane irin ƙalubale a rayuwarki. Saboda haka mafitarki ɗaya ce, kuma wannan mafitar ita ce ki yi tafiya zuwa dajin bakwai. Sannan ki sani cewar shi wannan dajin babu mai iya shigar shi sai idan har mutum yana da kyakkyawar zuciya, sannan zai iya shiga cikin wannan dajin. Bayan kin je, akwai wata ƙatuwar tsuntsuwa wacce za ki nemi taimakonta. A domin wannan tsuntsuwar a halin yanzu ita kaɗai ce za ta iya kawar da duk wani ikon sharri. Ki tashi ki tafi a yanzu ba sai an jima ba. Ni kuma na yi miki alƙawarin kulawa da iyayenki da ƙannenki tare da duk mutanen ƙauyenmu baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba sai Safiya ta ce mawa wannan tsohuwar, to a halin yanzu ta yaya ne zan iya zuwa har cikin wannan dajin? Sai wannan tsohuwar ta ce, kar ki damu, akwai yacce za a yi. Sai ta ciro wani abu a cikin ragayar da ta ɗauko daga saman jikin ɗakinta, sai ta girgiza wannan abun. Ba tare da ɓata lokaci ba sai abin ya zama wata ƙatuwar sanda. Sai wannan 'yar tsohuwar ta ce, ki hau kan wannan sanda, ina mai baki tabbacin cewar za ta kai ki har can. Ko da 'yar tsohuwar nan ta ga Safiya ta wuce, sai ta nufi gidan sarki. Bayan ta gama faɗa wa sarki duk abin da yake faruwa, sai sarkin ya ce, to shikenan, amma yanzu menene abin yi? Sai tsohuwar ta ce, abin da za a yi kawai shine, ni na san cewar wannan aljanin ba zai taɓa ƙyale mu ba, sai ya yi ƙoƙarin shigowa cikin wannan ƙauyen a domin ya cutar da mu. To saboda hakan ne ya kamata mu yi taka tsantsan da duk abin da muke yi. Sannan kuma zan so a sanar da duk mutanen garin nan a halin yanzu da ake ciki a domin su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu, saboda ina so ne mu haɗu mu haɗa hannu a domin mu kiyaye garinmu kafin wannan sheɗanin aljanin ya dawo. Nan take sarki ya tura aka yi ta yin shelar abin da ke faruwa. Bayan kowa ya hallara, sai wannan tsohuwar ta gaya musu duk yadda aka yi, sannan ta ƙara da cewar wannan aljanin baya son gishiri. A saboda haka ina so kowa daga cikinku ya ɗauko gishiri, sannan mu je mu zagaye ƙauyenmu da shi. Kun ji ko? Ta faɗa cike da ƙwarin gwiwa. Sai duk suka amsa mata cewar eh, mun ji.
Kowa ya tafi ya je ya ɗauko gishirinsa.
Sannan suka fita bayan gari suka fara aikin zagaye garinsu da wannan gishirin. Suna gamawa sai suka ga wata iska ta fara kaɗawa a hankali a hankali. A haka tana ta ƙara ƙarfi, tana ƙara matsowa kusa da wannan ƙauyen nasu. Iskar tana kusa taɓa wannan gishirin, sai suka ga iskar ta yi baya ta bugu a ƙasa kamar an yi watsi da ita. Nan take sai iskar ta rikiɗe ta koma wani ƙaton aljani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zo ku ga yadda ake guduwa. Cikin mutane ko duk ya gama ɗurar ruwa. Sai aljanin ya ce, ina take, ku miƙo min ita. Sai duk 'yan garin suka fara kallon kallo. Kamun kowa ya fara ɗaukar mabugi yana jifan aljanin nan da shi. Ni kam na ce, ko ta yaya za a yi mabugi ya yi mawa aljani wata illar oho. Can sai wani daga cikin yaran cikinsu ya ɗauki botikin ruwa, sannan ya jefi wannan aljanin da shi. Ashe wannan aljanin yana da ƙarfin iya mayar da ɗigon ruwa tafki, sannan yana iya mayar da ɗigon ruwa teku. A taƙaice dai gaba ɗaya ƙarfin shi ma kusan ya ta'allaka ne da ruwa. Aljanin nan ya murmushi tare da ware hannayen shi duk biyun, sai suka ga wani ruwa mai ƙarfi ya fara tahowa daga bayan shi. Nan kuwa ruwan nan na bayan shi yana zuwa sai ya wanke wannan gishirin gaba ɗaya. Gaba ɗaya jikin 'yan garin sai ya fara rawa, duk suka ruɗe. Sai duk suka koma bayan tsohuwar nan suka ɓuya tare da tambayar ta, yanzu me za mu yi? Kafin tsohuwar ta ce komai sai suka ga. To masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.